Majanunin so, majanunin so, majanunin so, majanunin so. Ah, ah, ah. Mashin san akwai kaifi, ya soke ni ya sanya dafi, mutuwa a gare ni tafi, tun da ke makin ga kin tafi. Ina zan sa raina, ina za na kwana? Majanunin so, majanunin so, majanunin so, majanunin so.
Yawwa, ka ce menene da me?
Wallahi kaina ne yake ciwo kuma ina yawan yin amai kuma ba na cin abinci.
Daga yaushe ka fara jin haka?
Assalamu alaikum.
Yau kwana 3.
Sa patient aka kawo tana labor room.
Je ki ga nan zuwa. Shikenan ka gane yanzu ina da mara lafiya da aka kawo yanzu. Saboda haka idan na gama da Allah ka je ka dawo wannan sai ka riƙe. Ka dinga shan ɗaya da safe ka sha ɗaya da yamma, ka ji ko? Wajen Allah ya sauke. Allah ya sa ta haifa namiji.
Wai abokina na ce kai ma mai ɗakin ka kawo?
A'a, wallahi matan yaya na ne. Ya mutu ya bata cikin wata 3 sai yanzu Allah ya kawo aihuwa. Ina gona ma aka Allah mun kira. Na to a guje hankali na a tashe.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Kai amma ka yi ƙoƙari.
To ya zai?
Ni wallahi mai ɗaki na na kawo.
Mai ɗakin ka?
Wallahi mai ɗaki na na kawo.
To Allah
Ta'adda Allah ya sauke ta lafiya.
Ya sauke su lafiya baki
Allah ya sauke ta lafiya. Kai ina cikin tashin hankali wallahi.
To ya zani? Ka san mutumin ƙauye.
Suna ciki ko?
Sannan kudu.
Likita. Wai na ce matar ta mu.
Kai. Kai kana da yaushe ka zo gurin nan ne? Kana da problem wannan. Ba wannan tun safe ke a nan gurin bane kai an gaya ma da Allah haihuwa wai a bar wasu su kake zira hannu in jawo dan yau. Ha?
Kai a sa mutane.
To ya mace tana ɗakin haihuwa za ta haihu kana wai ba mutum.
To ya zai dame ni ina ƙoƙarin in samu a haihu lafiya kuma yana tambaya ta wai ta haihu. In ta haihu me zan yi da shi?
Ha? Haka ne.
Kai da in ka ƙara sai na mauka wannan mauka baka da hankali ko? Kana leƙawa sai ka je kaga matan mutane ta buɗe ta tsarecin mutane. Uban me in ka ƙara leƙawa sai na kwalla ma mari dan marasa mutunci.
Ya kuri dakta.
Idan ka ƙara leƙa sai na kwalla ma Wannan ba shi da hankali.
Ba zai ƙara ba. Ba zai ƙara ba dakta. Ka san mu sai mun haƙuri, ka san mu mutanen ƙauye.
Ka ƙara. Ka tsaya idan ta haihu zan leƙo in gaya mata. Ka daina leƙawa.
Ina taimaki dakta.
Majanunin so, majanunin so.
Hajiya me kika haifa ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu sannu.
Yawwa.
Ya jikin nan?
Da sauƙi.
Allah ya ba ku lafiya. Dukanku kun samu mata kuka samu. Dukansu suna cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ku yi addu'a Allah Ubangiji ya raya su da imani. Suna cikin ƙoshin lafiya.
Me yasa naga kin kautar da kai ko dai macence ba kya so ki haihu?
Ko ɗaya. Kawai abun ne ya ban mamaki. Kullum in na je gwaji sai a ce min duk inda na je a ce min namiji zan haifa.
Haba Hajiya, da macen da namijin duk ɗaya ne ai. Ba abin da Ubangiji baya yi. Kin gane ki addu'a Allah Ubangiji ya raya su da imani. Abin da macen za ta yi ma wani lokacin namiji ba zai yi ba. Kawai ki addu'a Allah Ubangiji ya raya su da imani. Kin ji amma wannan maganganun duk ba naki bane.
Ke dai kawai dai ki yi addu'a Allah ya sa ita ce alkhairi a gare ki.
Yanzu zan sa za a kawo muku su za ku gansu duka suna cikin ƙoshin lafiya. Kun ji? Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Yawwa. Honorable, abun nan fa ya samu. Wallahi an samu jaririn nan namiji kyakkyawa ma kuwa. Eh, amma da akwai matsala gaskiya ba zan iya riƙe shi a guri na sama da mintuna 20 ba. Saboda haka saƙon nan cikon nan zaka turo ni kuma sai na bawa mutumin kai na kawo ma shi. Eh, a ba damuwa, ba damuwa. Godiya nake. Honorable, Allah ya taya ma, Allah ya taya ma. Kuma sun shigo fa. Allah ya saka da alkhairi honorable, na gode. Za ga jaririn ka yanzu nan. Yawwa. Masha Allah.
Mashin san akwai kaifi.
Ya soke ni ya sanya dafi, mutuwa a gare ni tafi, tun da ke makin ga kin tafi. Ina zan sa raina, ina za na kwana, majanunin so, majanunin so, majanunin so, majanunin so.
Sa?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gidan mai tafi da Bafari, a saman bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Ki dakata. Idan na zo zan miki bayani ko me ya faru. Bandaye! To. Sai ka kai masa. Ya shiga. Kin je ofis. Zo mu je. Zo mu je.
But amma sa, ina ganin kamar idan muka yi haka, ina ganin kamar mun ci amana ne. Kuma ma mun ci amanar aikinmu.
Aisha ke. Aisha. Wai me problem ɗinki ne, Aisha? Na rasa ta yadda zan convincing ɗinki. I have told you before. Mutumin nan idan ba mu yi wannan abun ba, mutum ne da zai iya cutar da mu. Mutum ne da yake da ƙarfi a ƙasar nan ma yana faɗa aji. Sannan kuma idan kika kalli abin da idon basira, jaririn nan fa taimakon rayuwarsa za a yi. Iyayen yarinyar, irin iyayen jaririn nan talakawa ne. Shi kuma mutumin nan babba ne, Allah bai bashi haihuwa ba. Idan aka ɗau jaririn nan, kamar an ɗauke shi daga talauci ne an mai da shi arziki. Ba wannan ba cutar da shi akai ba.
Amma sa, abin da zaka duba shine su ma iyayen yaran nan fa suna ƙaunar 'ya'yansu.
To suna da buƙata kuma shikenan, mu ma muna da buƙata. Mutumin nan fa ba ki auna abin da ya faru mana. In kin ga tsaka ne mai wuya, idan ba mu ba a cutar da mu, idan kuma muka yi mu samu kuɗaɗe, sannan kuma mu wannan ke ma kuma ba bari zan iya taɓar da ke ba. Bari in miki abu ɗaki ji, miliyan 30 honorable ya bani, sannan kuma ya min alƙawarin samun aiki a babban asibiti na federal.
Miliyan 30.
So kin gani, ke ma idan kika yadda da wannan shirin, kika yi shiru daga bakin ki, muka yi abin mu successfully, tunda Allah ya riga ya tsaga da rabonki kuma sai kin ci, zan baki miliyan 5 yanzu yanzu nan. In kina so ma transfer zan miki.
Sa, da gaske kake?
Kai, Kina muna karewa zan tura miki. Zan baki 5 million, sannan ƙari wannan kujerar da nake kai ina matsawa ke ce zaki hau. Kin ga double vacant.
Da Allah.
Ina miki wasa ne? Mun taɓa irin wannan da ke? Kawai abin da nake so shine ki shiru da bakinki. Ubangiji ne ya tsaga da rabonki, ki ci abin da kika ci, ni ma na ci, ki shiru da bakinki.
Amma fa aikin nan fa da wahala.
Na sani, na sani, cool down.
Kai alƙawari.
I promise you this.
Kujerarka.
Wallahi ke zaki hau. Na miki wannan da naira miliyan 30 kuma naira miliyan 5 ko yanzu gaya min akawun ɗinki za ki ji ta kina zaune, za ki ji ta ta faɗa, gaya min.
Bari in gama aikin tukunna. Idan na kammala aikin in ya so ba matsala.
You trust me?
I trust you.
No problem. So yanzu abin da zai faru simple. Ki je kin san ta gaban gadon wacce na ɗauki jaririn ta bi ta haifa. Sai ki ɗauki ɗaya sai ki sa wa wacce muka ɗauki jaririn ta, kin ga an yi balance. Bata farka ba har yanzu, ne mata allurar nan sai ta yi aƙalla 5 hours tana bacci. So kin ga bata farka ba, kafin ta farka sai ki ɗau jaririn ta sai ki sa wa wacce muka ɗauki jaririn. Kowace in ta farka kin ga da jaririn ta mun yi balance. Shi kuma wancan mun gyara rayuwa, mun gyara rayuwar jariri. Je ki ɗauke
Ba matsala, ka ɗauka an gama, amma ba ka taya ni da addu'a.
Ba abin da zai faru.
Allah ya sa.
Well done.
Sa. Wallahi da matsala.
Wai ke Aisha, me problem ɗinki ne?
Matan nan wallahi kamar tana zargin wani abin ya faru, ta ce min wai ta je an mata scanning ita namiji za ta haifa, kuma waya ta ga mace.
Kina da problem. Ke ba likita ba ce? Ba za ki zaunar da ita ki karanta mata ayoyi da hadisai na ki juya mata tunani ba? Faɗan likita faɗa Allah ce? Dan an mata scanning kuma shikenan dole in aka yi scanning abin da aka gani shi za ki ce mata ana yin mistake a scanning din. Ki ce gurin scanning din ne ba su yi mata daidai ba da Allah.
Amma sani ban san ya zan yi ba.
Hai. Ki wai me problem ɗin ki? Ya zan shigo da ke cikin sabga saboda miliyan 5 fa aka baki. An baki kuɗi kuma kina yi maimakon ki tsaya ki abin da ya kamata sai ki tsaya ki dinga zuwa ki neman so ki sai kin tala wa mutane aiki. In kika buɗe aikin nan kanki zaki wa. Ke zaki cuci kanki a banza. Mutumin nan dai ba wulakantuwa zai ba. Ni ma kuma na riga na ci kuɗin nan, zamewa zan baki a ciki. An ce miki ga abin da zaki ki je ki lallaɓa ta. Ya kuɗi ana yin haka idan aka haifi nan, in aka yi scanning sai a zo daga baya sai a ga ya juye, wata ran ma sai an zo gurin haihuwa sai ya juye. Ana yi. Kin gane?
Wallahi ni tsoro nake ji.
Sit down. Zauna. Tashi. Aisha, let me warn you frankly, ki ji a buɗe. Kar ki ƙara zo min da wannan magana. Ki je ki convention ɗin matan nan, ki zaunar da ita ta fahimce ki. In ba haka ba, in kika ɓata, in kika kwaɓa abin nan kanki kika kwaɓawa. Na rantsi da Allah kanki kika kwaɓawa. In kika jawo kika in tsautsayi ya sa ba kika kwashi kika ɗebo ta ta ƙare a kanki. Idan kuma ba ta ƙare a kanki ba kika fancala min ki 2-0 ta can ki shiga, ni ma in na fito kuma in na ƙyale ki Allah ya tsina.
Shikenan.
Ki convincing ɗinta, in kuma baki ma yi ba ni kake ƙara zo min da wannan magana. In kika ƙara zan in ba a ciki zan baki ba, Allah ya tsina. Zan miki kulle kullen da komai zan baki a ciki. An yi miki bayani yadda za ki fahimta, kin tsaya sai wannan kike wa mutane ka dage da Allah.
Ba za na yarje ba, haka ba zan amince ba. Yau a ce na rasa ki, na zama mahaukaci kanki. Wayo na Allah sarki, kin zama rayuwata, in baki sai mutuwata.
Wallahi tallahi abokina, na ji daɗi, na ji daɗi.
Ai ni ba abin da zan ce ma asibitin ne sai zan ce Allah ba zumunci.
Allah sarki. Amin.
So da wani asibitin ya zo ya haɗa mu zumunci ga shi.
Wallahi.
Ba na so kaman yi kuka, wallahi ba na so mu rabu wallahi.
Allah sarki, ba komai.
Ka san mu mutane kauye akwai sabo da al'umma.
Wallahi ba komai. Allah sarki.
Ka san ni ina nan ƙauyen Nomo muke aiki.
Nan ƙauyen Nomo?
Nan ƙauyen Nomo a nan muke.
Allah sarki.
A nan aka haife mu, a nan muka taso.
Allah sarki. Allahu akbar.
Ni rabona na fi shekara 8 ba.
Rabanka da birni?
Rabona shiga birni nan garin ma rabona shi. Ka san mu mutanen ƙauye mun saba mu zauna bin ma cikin ƙauyen mu, cikin gonakin mu da dabbobin mu. Ka san mu a nan muka saba.
Ikon
In muka shigo cikin birni ba daɗi muke ji ba. Mun saba da can ƙauye.
Mun saba da zaman guri da zaman to haka Allah yake lamarin sa, kowa da inda Allah yake aje shi.
uwa. Haka ne.
Mu muna can, ku kuna nan.
Kuna can birni.
Allah sarki.
Ku ga ga gwamnoni, kuna ganin motoci masu tsada.
Haka Allah yake lamarin. Allah sarki, ba haka Allah yake lamarin shi.
Muna rayuwar ma kawai.
Allah sarki, ka san sabo turken wawa, gashi za mu rabu.
Wallahi ga mata ma sun zumunci.
Zumunci ya haɗu na ga ta mutunci.
Ba a so a rabu.
Allah sarki, gashi duk sun haifi 'ya'ya mata.
Wallahi tallahi.
Yanda kaga in Allah ya sa lokaci suka girma, lokacin aure ya zo, sai mu taru a haɓaka ai mulki budiri.
Ai ina ma a ƙauyen mu kake da kullum mun dinga zumunci.
Allah
Daga gidanku sai gidanmu, saboda an saba.
Allah sarki.
Ba a so a rabu.
Ba komai.
Wallahi.
Ba komai kawu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi kawai.
Amin da Rasulullahi.
Yanzu zan je nemo dan sahu a zo a kwashi kayan nata.
To, ba komai.
Yawwa, idan an shiga a ce mata Allah na je nemo abin hawa su dan fito, sai na ga jikin nasu yayi kwari.
Ba komai. To, Ba komai.
Allah sarki kawu. Wallahi kamar kan mu rabu.
Wallahi.
Sabo turken wawa. Allah sarki. Ba komai kawu. Haka Allah yake lamarin shi dama. Bari in je. Allah sarki kawu.
Inda ka san jinin jikina.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ba matsala kawu. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri kawu. Ya haƙuri kawu. To kawu, bari in gangara. Allah sarki kawu. Bari in je mazan ga shiga a ce mata da Allah na tafi taro mashin. Da sauri ta fito da Allah. A ga mata na tafi nemo dan sahu. Dan sahu. Na gode kawu. Allah ya saka da alkhairi kawu. Na bari in sauri. Bari in hanzarta.
Ka ji abin da ya faru. Amma dan Allah kai haƙuri.